Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina kwana mu, an tashi lafiya, ya safiyar Juma'a? To barkamu da wannan safiya ta Juma'a, ina muku fata alkhairi, ya haƙuri kuma ya ƙoƙari. To Allah Ubangiji ya tabbatar mu da alkhairi. Malam, ina da tambaya bisa kan gado, rabon gado ne aka yi. Ya wani rabon gado ne aka yi, nake so a warware mini dalla dalla in ji abubuwan haka ne ko kuma ba haka ba ne. Eh, wani tsoho ne, to yana da guri hili kamar gona ce, kuma yana da kwai abubuwan da za a raba, sai ya rasu. To kuma yana da ɗiya huɗu, biyu maza biyu mata. To wannan mazan biyu duk sun mutu kuma suna da iyali. Da mace ɗaya ta rasu ita ma. Ita ma tana da iyali. To sai wannan ɗayar ita kaɗai ta rage. Wannan tsohon da ya rasu, da aka tashi rabon gado sai aka raba wannan matar wanda ta rage, ita aka raba aka bai gadon da tsohon ya bari. Su wancan ɗiyan jikoki su ba su cikin gadon ne ko kuma dai ya ne, nake so a mun ƙarin bayani bisa kan abu. Eh, kenan su jikokin wannan na mutum uku. Akwai ɗiyan maza biyu da ɗiyan mace ɗaya. To shi wannan su ne dai ita ta gadi wannan gadon duka, ita aka baiwa. Sai wasu ƴan uwan wanda ya rasu haka aka rarraba. To wannan har yana da ɗiya, akwai jikoki ma wanda suke wani guri, su komi ba su samu ba a cikin abu. Eh, ba su samu komi cikin al'amuran ba. Eh, kai duka ma kai wanda suke jikokin shi ba wanda ya samu wani abu a ciki. Eh, sai dai wannan kawai wadda ita kaɗai ce ɗiyar shi ta rage, ita ce ta ci gadon. Ɗiyan ƴan uwanta duka wannan ba wanda ya samu wani abu. Eh, to yanzu dai kuma almahimma to ita babu ita, ɗanta shi ya gadi gurin gabaki ɗaya. Eh, to masha Allah, ina muku fata alkhairi, muna so a mun ƙarin bayani bisa kan wannan abu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To shi dai abin da ka tambaya ban san ba abin da ke ɓoye, abin da ka ambata. Idan mutum yana da ya bar ɗiya, shi ka ce mutumin ya bar maza biyu mata biyu. Maza biyu sun mutu kahin shi amma suna da ɗiya, mata ɗaya ma ta mutu kahin shi, ita ma tana da ɗiya, wanda ya saura ɗiya shi ɗiya mace. To idan mutum ya mutu ya bar ɗiya mace, in bai da wani mace sauransu, kenan dukiyar shi wannan mata ɗiya mace tana da rabin dukiya, ɗiyar shi mace. Sauran rabi, abin da akwai asibanci, ɗiyan ɗiyarka, jikokinka da ɓangaren ɗiyarka mace bisa gadonka. Kenan wannan jikokin na ɗiya mace bisa gadon shi, wannan jikokin shi wannan na ɗiyan shi maza, su za a ba sauran gadon su maza da mata, ko maza ko mata ne, su za a ba wannan kashin rabin, sai a ɗauko a miƙa ma jikokin shi na ɗiyan shi maza, ya saraba namiji rabon mace biyu.